Masoyan Zainab mai agogo kuna ina? Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Baƙin Dare, wallafar Asminat Ziyan. Da sanyin safiyar wata Litinin Allah ya azurta Rukayya da samun ɗa namiji a cikin ɗakinta ba tare da wani ya ji ya gani ba. Faɗar irin murnar da suka yi da kuma kuɗaɗen da ɗan ƙasa ya ɓatar ɓata lokaci ne. Baba Hadiza ta tare tana kula da jegon Rukayya har ranar suna ta zo, yaro ya ci sunan Bafa Abdulmalik. Yau rana ce ta musamman ga ɗan ƙasa wanda duk girman laifinka in ka roƙa a ranar ya yafe maka har abada, ba zai ji ka ransa ba, saboda ranar ita ce rana mafi farin ciki da godiyar Allah gare shi. Rana ce wadda aka haifa masa gudan jinin Adil. Bayan wani babban bikin tunawa da zagayowar ranar haihuwar Abdulmalik, ɗan ƙasa da gwaggon Aisha da yaranta suka shiga mota zuwa asibitin koyarwa na Usman Dan Fodiyo don tallafawa masu rauni albarkacin zagayowar ranar haihuwar Adil. Bayan sun yi cike-cike, suka ce a kai su ɗakin 'yan hatsari. Gadaje suka fara bi suna ajiye musu kuɗi. Suna kaiwa ga na Sa'adatu, cikin muryar kuka ta ce, "Alhaji na." Ce ke tsaya da miƙa kuɗin da yake da niyyar ajiyewa gami da faɗar "Auzu billahi minki", yana ƙoƙarin juyawa. Hannunsa Rukayya ta riƙe da cewa, "Ina za ka?" Hawaye ne suka subuce masa ya ce, "Kin kuwa ga abin da na gani, gwaggon Aisha?" Ta ce, "Eh, na gani, Hajiya Sa'adatu ce." Kafin ya yi magana Sa'adatu ta ce, "Kun ga yadda rayuwa ta zame min kuyangar kunci ko? Wallahi na yi nadama a rayuwata, na yi takaici da na kasance 'yar ma." Bata karasa faɗa ba a fusaci ɗan ƙasa ya ɗaga mata hannu yana girgiza kai ya ce, "Baki nadama ba, za ki dai nan gaba, muguwa, mushirika." Tur da ahalin ɗan ta'addar Allah. Bai jira me za ta ce ba ya bar ɗakin a fusace. Bayan Sarƙayya ta biyo da sauri, Sa'adatu kuma ta faɗo daga kan gadon, zafafan hawaye na tsiyayo mata. Cikin murya mai karya zukatan masu rauni take faɗin, "Alhaji na." Amma ina, har ya kusa kaiwa bakin mota. Gaban Sarƙayya ta sha ta riƙo kafaɗarsa, idanuwanta cike da ƙwalla ta ce, "Menene haka? Butulci ko takama da nuna wa Allah kai ɗin mai iko ne? Ko kuma kana so ka nuna min zuciyarka ta yi girman da bata yafiya ga wanda ya ma kuskure a baya?" Hawaye ne suka keto masa, ya girgiza kai, bakin ciki karara idansa ya ce, "Ba na son Sa'adatu kuma ba na son ganinta." Bakinsa ta rufe da cewa, "Karka ce haka mijina, Allah ya kasance mai rahama da yawan yafiya ga bayansa ma abota sabo. Shin baka san cewa haƙuri ke haifar da yafiya ba? Idan muka tafi da rashin yadda da ƙaddara, rayuwa za ta yi kyau? Mijina, ka je ka saurare ta, na yi imani kuma kai ma ka yi, babu mai zana wa kansa kaddara da kansa." Hawaye na ɗigo masa ya ce, "Na san da haka, amma Rukayya, ba na son tarihi ya maimaita kansa. Mu je don Allah kawai." Wani firgitaccen kallo ta aika masa da cewa ranar haihuwar Abdulmalik bai dace ta zo a haka ba. Kallon ta yayi ya ce, "Ba za ki gane ba, Rukayya." Ta ce, "A'a, kai ne dai ba za ka gane ba, Muktar." Idansa ya sa cikin nata, hawaye na sarnano masa. Ta riƙo hannunsa alamar su je. Bayan sun shiga, a nan kwancen da ta faɗo Rukayya ta kama ta tare da tozali da ƙafarta da ke wani irin ruwa. Murmushi Sa'adatu ta yi tana kuka ta ce, "Na gode." A ranta kuma cewa ta yi, lallai mafi girman kuskuren akuya wasa da kura. Sai na jiyar da ku nau'in ɗaci wanda zuciyarki za ta shaidawa matan duniya me ake nufi da kishiya. Domin wata tafi ƙarfin jafa'i da bala'i kamar yadda mata ke ikirari. Bayan wani gajeren shiru Rukayya ta ce, "Mijina, duba." Ba tare da ya duba ba ya ce, "Ke abin da ya dace, ni fa na sak." Da ƙarfin Rukayya ta ce, "Me haka? Duk zuciyar da ta yi kuskure ta gane ba ta da muradin da ya wuce a ce an yafe mata. Me yasa kake min haka? Don Allah ka ce ka yafe mata." Sai da ya ce jileɓe bakinsa na rawar kuka ya ce, "Na yafe mata darajarki." Ji Sa'adatu ta yi tamkar ya watsa mata arada a zuciya, da bala'in sauti zuciyar ta ke cewa, "Na yafe mata darajarki." A zahiri kuwa da ƙyar ta saita kanta ta rungume Rukayya tana faɗin, "Ban sanya zan bayyana miki godiya ta ba, 'yar uwata." Tare da fashewa da wani kukan gaske. Tsayin lokaci sanin ta sake jan majina da faɗin, "Fatan zaki gafarta min kurakurai na wanda sharrin mugun uba da shaiɗan la'ananne suka ingiza ni na aikata." To kawai Rukayya ta ce, Shiru ya ratsa su, sannan daga bisani ta ce, "Amma kin haihu ko?" Ta ce, "Eh, na samu ɗa Abdulmalik, muna kiransa da Adil." Kukan bakin ciki ne ya subuce wa Sa'adatu. A fili ta ce, "Alhamdulillah. Ba ni ɗana na gani." Miƙewa ta yi ta karɓe shi daga kafaɗar ɗan ƙasa, ta ɗora a jikin Sa'adatu. Kallo ɗaya ta yi masa, a zuciyarta ta ce, "Ni ce ajalin wannan yaron, ko ba daɗe ko ba jima, ni ce zan zama silar ganin bayansa." A fili kuwa shafa shi take yi sosai, tana masifar kuka, tana gode wa Allah da ya nuna mata rana irin ta yau da ta ga gudan jinin Muktar. Da wannan dai Rukayya ta kira doctor ta ce, "Yaya za ya gyara kafar Sa'adatu?" Sai da ya dube ta ya ce, "Wallahi ba za ta gyara a Najeriya ba, sai an fitar da ita waje hajiya, saboda matar nan da kike gani ba ta jin magana, kullum faɗa ake mata ta daina sosawa amma ba ta dainawa. Dan ma ta ci sa'a motar kamfanin ta ɗauki nauyi, da yanzu an yanke kafar an saka mata ta roba wallahi. Kuma ko yanzu babu ƙarfin gwiwar da za a ce kafar za ta yi lafiya kalau, dan naman ya rube ta ciki." Wani irin ihu Sa'adu ta kwalla da cewa, "Na shiga uku, kai cona da mugun uba. Hajiya Rukayya, na ci darajar ɗan ma Abdulmalik, a gyara min kafata dan Allah." Wani irin kallon raini ɗan ƙasa ya aika mata, bakinsa na furta, "Duniya makarantar kowa." Rukayya kuma tana share kwalla ta ce, "Ki haƙuri hajiya, ƙaddarar ki ce ta zo a haka, kuma insha Allahu zan yi bakin ƙoƙari na har sai kin samu lafiya." Da sauri ta ce, "Na gode, Allah ya taimake ki kamar yadda kika taimake ni." Ta ce, "Amin." Tare da mai da hankalinta ga daktan tana tambayar sa nawa za a kashe. Ya ce mata akalla za a kashe sama da naira miliyan 1. Murmushi ta yi da cewa, "To shi kenan, babu damuwa, insha Allahu za a yi yadda ya kamata." Cike da girmamawa ya amsa. Ta dubi Sa'adatu da cewa, "Allah ya baki lafiya, kin ji?" Kukan bakin ciki ta sake fashewa da shi. Dan ƙasa ya ja Aminullah da Aisha suka fita, ita kuma ta karɓa Adil ta fito. Ko da ta ƙara so har ya tada mota, tana shiga yayi mugun fusgar mota yana wani irin gudu kamar mai shirin batar da su. Rukayya dai bata ce komai ba. Sai lulawa da ta yi duniyar tunanin rayuwarta ta baya. A hankali kwakwalwarta ta soma tunano mata safiyar da Sa'adatu ta sharara mata wasu maruka masu zafi, kunnuwanta suka dinga aman kalamanta tamkar yanzu take shaida mata su. "Daga yau ki fara tanadin likkafaninki, domin a hankali bakin ciki na zai kashe ki ba tare da kin san me ake kira da aure ba." Cikin sauri ta dafe kunnuwanta da karar kuka ta ce, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim." Taka mota ɗan ƙasa yayi da sauri ya ce, "Menene ya same ki?" Bakinta ta toshe da cewa, "Shaiɗan ne ke so yayi galaba a kaina saboda Hajiya Sa'adatu." Cikin murya mai rauni ya ce, "Ba shaiɗan bane gwaggon Aisha, mutum da kike gani sai Allah. Yanzu ki duba rayuwar uban Sa'adatu a zahirin Allah, baɗini kuma shaiɗani ne. Ni wallahi na daina yadda da mutum a duniya kowane ne shi. Kar ki yi mamaki ki taimaki Sa'adatu ta ci amanar ki, domin an yi fiye da haka a baya kuma kin ji kin gani. Don haka menene abin tausayi ga arniya? Ka daina ce mata arniya Alhaji, kaddara ce ba da kanta ta zana ba." Ya ce da ita, "Ki daina zaƙewa fa. Ni dai ina tsoron maimaituwar tarihi." Hannunsa ta riƙe da cewa, "Ba zai maimaitu ba Alhaji na, ina so mu shiga sahun masu saka alkhairi da sharri." Idanuwansa ya limshe cikin wani yanayi ya ce, "Da za ki bi ta tawa da mun bar Sa'adatu, kuma Allah ba zai tuhume mu ba, domin mun ga baƙaƙen dare masu yawa, musamman make." Ta ce, "Babu komai mijina, mu ma ƙaddarar mu ce ta zo a haka." Asilale ce mata, "To kenan." Sannan ya tada motar suka ci gaba da tafiya. Karfe 10 na dare Rukayya ta kira doctor ya zo, ta bashi kuɗin tare da bashi ragamar kula da Sa'adatu. Ɗan ƙasa kwance yake a saman wata lallausar katifa rigingine, Adil na kan ruwan cikinsa, idanuwansa na limshe, kwata-kwata a yau baya jin daɗin rayuwarsa. Gashi rashin yadda ya shiga zuciyarsa ya yi kane-kane, balle ya nemi shawarar wani, shi shi kaɗai ke tufka da warwara. Yana haka sai ga Rukayya cikin wata riga farafat mai bala'in santsi da ban jiki. Tsayawa ta yi tana karantarsa, sai ita ma ta jiranta babu daɗi, kana ta ayyana yau za ta lalace gurin lallashin mijinta har sai ya fahimce ta. A hankali ta tako zuwa katifar, ta ɗauki Adil da ke sharar bacci a ruwan cikin abbansa, ta ɗan murgina ta ɗora kanta a ƙirjinsa. Ta sa hannu a sumar kansa kamar mai raɗa ta ce, "Yaya dai mijina?" Kamar mai jin ciwon magana ya ce, "Daidai, me kika gani?" A shagwaɓe ta ce, "Dadin Adil, kana shiga haƙƙina wallahi." Dan buɗe idonsa yayi yana kallanta a tuhume ya ce, "Ina shiga haƙƙinki kuma?" A kasalance ta ɗaga kai tare da cewa, "Eh mana, yau fa duk ban ji ɗumin jikinka ba."
Murmushi ya subuce masa gami da riƙe hannunta ya ce, "Kai Rukayya, kina tsufa kina ƙara cin ƙasa." Kuka ta saka sosai, wayan ce ta tsufa, shi kuma ya lalace gurin rashinta. Da ƙyar ta yi shiru da cewa, "Ka yi min alkawari ba za ka sake fushi da ni ba." Kallonta ya yi sosai ya ƙara jawo ta jikinsa a hankali cikin rashin walwala ya ce, "Ba fushi nake ba gwaggon Aisha, tsoro da shakkun tuban Sa'adatu nake ji a zuciyata." Tashi ta yi zaune da cewa, "Kar ka ji tsoro mijina. Allah fa na shiryar da mutum a lokacin da yake so, ka daina kokonto a kanta, domin ina da imani a yanzu ta gane karatun duniya." Da ire-iren waɗannan kalamai ta jefa nutsuwa a zuciyarsa har suka shagala zuwa duniyar masoya. Kwanci tashi asarar mai begen duniya, wata 2 cur sun yi tafiyar su. Yau Juma'a da sanyin safiya, Hajiya Sa'adatu ta dawo gida Najeriya, amma an cire ƙafarta. Sai dai komai kwakwarka ba za ka gane ba, sai dai idan ita ce ta cire a gabanka ko kuma aka gaya maka. Kana tarba mai kyau ta samu daga Rukayya, ta yi mata nasihohi da jin tsoron Allah. Kuma a zahiri Sa'adatu an shirya tuba. Bayan la'asar ɗan ƙasa ya dawo, tunda ya ga Sa'adatu hankalinsa ya yi mugun tashi, amma da yake gwaggon Aisha ta iya sarrafa namiji, kai tsaye ta yi namu na mata, ta lauye magana har da roƙon kar ya saki Sa'adatu. Da farko kin amincewa yayi, sai da ta nuna masa ita ɗin mace ce, sannan ya amince da buƙatar ta. Aka gyara mata ɓangaren ta ta koma. Bayan salar isha Rukayya ta yi juyin duniya ɗan ƙasa ya koma ɓangaren Sa'adatu, amma ya ƙi. Sai da abin ya so zame musu rigima sannan ta bar shi ya kwana a ɗakinta. Sa'adatu kuwa saboda zafin kishi yadda ta ga dare haka ta ga safiya. Haka rayuwa ta soma gudana a wunin yau. Bayan dare ya tsala, Rukayya sai juyi take yi tun daga farkon ganinta har ƙarshen sa. Sai yanzu ne take jin da na sani da wani irin kishi mai ciwo. A hankali ta dinga jin kewarsa na kashe mata jiki. Bata yawo ne ba sai ji ta yi hawaye na bin fuskarta. A fili kuma cikin wani yanayi ta ce, "Gaskiya kishiya na da wani irin ɗaci ga zuciya. Shi yasa matan da ba sa tsoron Allah ke aiwatar da komai don mallakar miji." Jin zuciyar tana neman jajibo mata bala'i ya sa ta miƙe ta yi alwala tare da ta da sallah. Gefen ɗan ƙasa tun da ya shiga ɗakin Hajiya Sa'adatu ya haɗe girar sama da ta ƙasa. Magana da ta yi masa ma da ƙyar ya amsa tare da kwanciya can nesa da ita akan sallaya wadda dama da ita ya shigo. Bata ga fuskar matsawa kusa da shi ba, dole ta haƙura zuwa wani lokaci, zuciyarta kamar ta tsage dan baƙin ciki. Kashe gari tun da sanyin safiya, Rukayya ta shiga kicin tana tanada musu abin karyawa. Sosai ta mai da hankali ga abin da take yi gudun samun akasi. Bata yawo ne ba sai je ta yi an sungume ta. Da wani irin tsoro take kallonsa, amma shi ko a jikinsa. Ɗakin ta yi mata masauki ya yi wani irin rikicewa tamkar ƙaramin yaro, sai faman shinshina ta yake yi, sai da ya daidaita nutsuwarsa. Irin ta cike da ƙwalla ta ce, "Menene haka? Ga matarka can fa." Gira ya haɗe kamar ba shi ba ya ce, "Ba na son ta, ba na son ganin ta wallahi." A yanayin fushi ta miƙe ta fito. Sa'adatu kuwa na can falo tana huro iskar bakinta mai zafi tare da ƙudunduma wata ashariya, domin akan idonta ɗan ƙasa ya sungumi Rukayya. Irin wannan rayuwa ce ke gudana a gidan ɗan ƙasa. Yaran Rukayya na girmama Sa'adatu sosai kamar yadda suke girmama gwaggwansu, wanda har ta koma mami sanadinsu. Yau kimanin shekaru 2 kenan Hajiya Mami ba ta gane kan mijinta, dukan abin da ta yi baya mata murmushi. Sai dai ƙiyayyar da yake nuna mata cikin 150 ta goge sakamakon irin soyayya mai girma da take nuna wa Adil a zahiri, amma a zuciyarta ta fi ƙaunar ta yi muguwar hauka a kansa. Haka ake tafiyar, gwaggon Aisha babu abin da ya shafe ta da Hajiya Mami, kullum zuciyarta a tsarkake take a kanta, yayin da ita kullum zuciyarta ke ƙara cika da baƙin cikinta. Bayan shekaru 7, sharrin da Hajiya Mami ta yi a zukatan su gwaggo Aisha ya zama tarihi. Kana a shekarar nan ta soma bin bokaye, tana ƙulla mugun asiri ga Rukayya, amma kash, kullum abin kanta yake karewa. Kana duk inda ta je sai an sanar mata ta yi haƙuri, don Rukayya ba ta sakaci da Alƙur'ani. Dolen duniya ta haƙura da ganin bayan Rukayya, tare da sanyawa Abdulmalik kai, so take ya lalace ya shiga sace-sace da kuma shaye-shaye a duniya. Amma har ya kai JSS3 abin sai ma san barka, domin tarbiyya da nutsuwa sai da shigar Adil suke yi. Wani zubin ma idan ya faɗi magana tamkar babban mutum mai cikakken hankali. Matsalarsa ɗaya zuwa biyu ƙwallo da kuma wulaƙanta talaka, musamman ba gidaje, wanda sosai Hajiya Mami da gwaggon Aisha ke masa faɗa. Amma da yake mutum tara yake bai cika 10 ba, ko ya ce ya daina kwana 2 zai koma ƙwallonsa. Idan kuwa ka yi masa laifi zaginsa ɗaya ne sai ya ce maka ɗan ba ƙauye. Haka dai Hajiya Mami ke faɗi tashi gurin ganin bayan Abdulmalik. Shekarar da ya shiga SS1 Shekarar aka yi wa Aisha aure da wani yaron ɗan ƙasa, wato Bello. Biki aka yi sosai na 'ya'yan gata, 'ya'yan masu da shi, wanda hakan ya ƙara zafafa ran Sa'adatu. Ganin dare ɗaya Rukayya na neman yin wub da dukiyar da ta daɗe tana bulayin samu. Bayan zangon karatun farko ya ƙare, an yi hutu, an koma makaranta. Lokacin Adil ya fara satar kayan mutane, yau da gobe kayan Allah. Tun ba gane mai satar kayan ba har aka gane. Malamai sun girgiza sosai ganin an kama Abdulmalik Muktar ɗan ƙasa a matsayin ɓarawan da ke wa 'yan class ɗin sata. Kana aka shirya meeting ɗin malamai, aka ja kunnensa da tsoratarwa. A zahiri ya yi nadama, amma a zuciyarsa yanzu ma ya fara satar. Bayan ya fita, malamai suka fara jinjina satar Abdulmalik, domin faɗin jihar Sokoto idan aka ce ɗan kasuwa mai kuɗi, to babu shakka ɗan ƙasa ne, mai bi masa kuɗin sarkinsa ne, tsohon yaronsa Bello Naira. To ta yaya hankali zai iya ɗauka? Wasu suka ce gata ne, wasu kuma suka ce gaskiya gata na saka lalaci, amma ba da satar biro da canjin 'yan class ba. Rayuwa ce dai, kowa da yadda Allah yake tsara masa. Da wannan dai gardama mai ƙarfin gaske ta kaure tsakaninsu. Wasa-wasa labarin Abdulmalik sai gaba yake yi har kusan makaranta kowa ya san Abdulmalik ɓarawo ne, kana an rasa yadda za a yi da shi. Tun da dai ɗan masu da shi ne, ba ɗan talakawa ba, ballantana ɗauki mataki a kansa. Yau Laraba misalin ƙarfe 1, Hamid Ishaq Bulama ya kai rahoto ofis ɗin shugaban makaranta an sace masa laptop ɗinsa. Sosai hankalin principal ɗin ya tashi, da gaggawa ya ce, "Ina ka ajiye Hamid?" Ya ce, "A class." Kansa ya dafe don har ya gaji da ƙorafin sata. Cikin wani yanayi ya ce ya je, gashi nan zuwa. Hamid na fitowa motar ɗaukar AMD na tashi, principal kuma na fitowa motar ɗaukar Hamid na yin parking. Tsayawa ya yi da cewa, Hamid, ka je zuwa gobe da safe zan san abin yi, kaji?" Dan baya ja da cewa, "Ba laptop ɗina ba ce, ta abba na ce, kuma na san waye ya ɗauka." Gaban principal ne ya faɗi ganin allura na shirin tono garma, kasancewar Ishak Bulama baban Hamid shine ministan tsaro. Da ƙyar ya haɗiye yawu da cewa, "Ka yi haƙuri zuwa goben, kaji Hamid?" To ya ce masa babu yabo babu fallasa. Yana ƙunƙuni ya shiga mota. Cikin wani yanayi direba ya ce, "Lafiya dai Hamid?" Yana turo leɓe ya labarta masa komai. Jinjina kai yayi da cewa, "Ka tabbatar shi ya ɗauka?" Ya ce, "Da idanuwa na na gan shi wallahi, kuma kaf makarantar nan kowa ya san AMD ɓarawo ne. Malamanmu tsoron babansa suke ji, shi yasa ba a taka masa birki ba." Ƙeya direban ya sosa da cewa, "Lallai sai ka sanar da babanka kai ma, tunda shi ma yana da kuɗin." Ya ce, "Haka za a yi." Bayan ya kai Hamid gida, yana shiga ɗaki ya sanarwa maminsa, ita kuma ta sanarwa mijinta. Hankalin minista sosai ya tashi, don yana da muhimman abubuwa da suke na sirri a cikin kwamfutar. Hakan ya sa cikin gaggawa ya kira principal ɗin tare da cewa ya ba shi awa 1 tak a dubo masa laptop ɗin nan. Taron gaggawa principal ya kira. Bayan ya faɗi ƙudurinsa, mafiya yawa suka ce a tunkari wanda ake zargi kawai shine Salama. Abdulmalik kuwa bayan motarsa ta aje shi, wani corridor ya shiga ya aje laptop ɗin da ya sace. Dama can ba komai yake da kayan ba, in ya sato tara su yake yi, shi kansa yana jin haushin kansa, ya rasa me yasa yake sace kayan mutane. Haka dai ya ajiye ya fito, ya shiga ban ɗaki ya yi wanka, ya saka farar jallabiya mai guntun hannu da farar hula. Sashen Hajiya Mami ya fara nufa ya gaida ita, da wani farin ciki ta tarbe shi tana faman yi masa sannu da hanya. Daga bisani ya yi ɓangaren gwaggon Aisha, har ya zauna ta ce, "Ka yi sallar azahar?" Ya ce, "A'a." Fuska ta ɓata gami da dafa kafaɗarsa ta ce, "Abdulmalik, me yasa baka jin magana? Kullum sai na gaya maka muhimmancin sallah akan lokaci, amma kullum sai ka gota." Kamar zai yi kuka ya ce, "Gwaggon Aisha, har alwala na yi, zuwa ne kawai na gaida ki, amma ki yi haƙuri kin ji?" Murmushi ta yi har sai da jerin haƙoranta suka bayyana, ta ce, "Babu komai, ka kiyaye ka ji Abdulmalik." Ya ce, "To." Tare da miƙewa ya shimfiɗa sallaya ya tada sallah. Yana raka'ar farko ɗan ƙasa ya shigo a kiɗime, idansa jajir, da ƙarfi ya ce, "Ina Abdulmalik?" Zabura Rukayya ta yi game da kafe shi da ido, da ƙyar ta lalubi kalmar cewa, "Lafiya?" Yana huci tamkar kumurci ya ce, "Ba lafiya ba, kuma wannan karan sai na gane inda yake kai su." Murya na rawa ta ce, "Suwaye?" Tamkar ya yi kuka ya labarta mata komai. Haka ta ɗaura hannu a ka tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abdulmalik kuwa duk ya rikice, ya kasa ƙarasa sallar jin asirinsa ya tonu. Ganin ya ƙi ƙarewa, ɗan ƙasa ya daka masa tsawa da cewa, "Wace irin sallah ce haka wai?" Yana shirin ruku'u ya ce, "Na rantse da Allah Daddy, ba ni ba ne, sharri suka yi min." Idan Rukayya na sarnano kwalla ta zuba wa ɗan nata idanu.
Rawa jikinsa ke yi sosai, zuciyarta na gaya mata Abdulmalik ya aikata, saboda ta fi kowa sanin ɗan nata, ta san yanayinsa idan yana da gaskiya, kuma ta san yanayinsa idan ba shi da shi. Yayin da shi kuma ɗan ƙasa a cike da gasgata ɗan nasa ya ce, "Mu je Abdulmalik, har sun kusa fita." Cikin kuka ta ce, "Ku dakata." Cak suka tsaya, a ranta na ɗaci, zuciyarta na neman bugawa da ƙarfi ta ce, "Abdulmalik." Kyarma jikinsa ya daɗa yi ta ce, "Ina ka ajiye musu laptop?" Bakinsa ya taushe game da kallon mahaifinsa lokaci ɗaya. Yayin da shi kuma ɗan ƙasa ya yi wa Rukayya wani irin kallo mai fassara tsana ƙarara. Za ta sake magana ya ɗaga mata hannu, ƙololan makoshinsa da sauri yake kai kawo. Kana daidai lokacin Hajiya Mami ta fito, tsayawa ta yi cikin firgici ta ce, "Lafiya?" Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar White Bullet Multimedia area yi cakwai. Ga shiri na Muradin Zuciya, a nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar White Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White